Suna ta magana cewa za su kai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ƙasa a ƙaramar hukumar Rogo. To, wannan saƙon da kuke ta faɗe cewa ƙarya suke yi, mu ma mun san ƙarya suke yi. Saboda sun shiga cikin cakwalkwali, kuma wannan cakwalkwalin gaba ɗaya ya gama ɓata musu kaya, ya ɓata jikinsu, ya ɓata gaba ɗaya zuri'arsu. Domin mu a ƙaramar hukumar Rogo, ba wai ƙaramar hukumar Rogo suka sa a mummunan tarihi ba, kansu da kansu suka sa a mummunan tarihi. Kuma mun ji wancan mutumin, shugaban Butulawa. Kun san shugaban Butulawa ma ba fa wai a Kano ike a Gwale ba. Shugaban Butulawa shine number one ɗaya da kwata a ƙaramar hukumar Rogo, wanda muke kira da shugaban munafukai Ibn Salulu. Ina so in gaya muku wani abu.
Yayi, yayi.
Yau gaba ce wacce za mu gaya muku saƙo wanda suke yi. Tun a baya sun kira mu. Ibn Salulu ya kira mu. Ya yi zama da mu, mu 'ya'yan halaliyar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. A lokacin da ya samu dama, a lokacin da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi takara, muka mara masa baya, izo ya ci zaɓe, muka yi aiki tukuru. A wannan lokacin mun haɗu da wasu mutane 'yan tsohuwar tafiya na totuwa. Mutanen nan, Ibn Salulu kiran mu yayi, ice ku 'yan asalin Kwankwasiya, ku zo mu haɗa kai da ku, ko da an yi nasara mu je mu yaƙi wa'ancan mutanen ta ƙarƙashin ƙasa. Cewa da Dogo ɗan Sokoto da kuma Ibn Salulu za su haɗa kai, za su kai da wa'annan mutanen 'yan totuwa ƙasa. Yau kuma an shiga an haɗu da su, wai an yi aure. To wannan auren dama aure ne na mutu'a, aure ne na mutu'a, aure ne na mutu'a. Kuma muna gaya musu wannan auren nasu ba shi da kyau. Kuma gashi nan kun fara gani tun yanzu. Idan sun yi sa, muna kira a gare su, idan sun yi sa, yau ga 'yan Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun yi taro a Rogo, kuma sun kaddamar da shugabanci na mazaɓu guda 10 a Rogo Local Government. Muna kira a gare su, idan sun isa su zo su yi irin wannan taron, su zo su fito da fuskokinsu. Mun san ƙarya suke yi, doya da manja ce. Tunda kamar yadda na gaya muku a baya, Ibn Salulu ya gaya mana cewa mu zo mu yaƙe su, kuma yanzu yana kiran ya haɗa kai da su. To ƙarya ce, ba haɗuwa ba ce, haɗuwa ce ta doya da manja. Kuma ba za su yarda da shi ba, shi ma ba zai yarda da su ba. Kuma muna nan da ku. Yadda suka fara wannan bala'in suka watsa kansu, saboda sun ci amana, sun yi butulci, sun watsa kansu, tun yanzu gashi can suna faɗa isu isu. Kuma muna kira ga wasu waɗanda suke tare da su, wanda igiyar zato ta ja su da kwaɗayi, saboda ba za su iya riƙe olsarsu ba, olsa ce take damunsu, babu komai. Jagora ya ce mu gaya musu su je su karɓo rabonsu, kuma suna nan, su je su dawo, su zo a ci gaba da tafiyar Kwankwasiya. Kwankwasiya ta amana ce, ba ta maciya amana ba ce. Idan ka kalli fuskokinsu kawai, ka kalle su da kyau, za ka ga kowa haushin kowa yake ji. Yau ku kalle mu yan karamar hukumar Rogo, kowa cikin fara'a yake da farin ciki, ga mata iyayenmu, dubun dubatar mutane sun taru. Amma su idan sun yi taron su, kowa haushin kowa yake ji, ba ma su isa su tsaya i junansu ba su yi taro su zo Rogo, wallahi ba za su.
Mutuka raba. Wannan layi da kuke gani layi ne na amana, layi ne wanda bai yarda da cin amana ba. Duk wanda takensa, ɗabi'arsa, tarbiyyarsa, gadon gidansu cin amana, to zai bar layi. Komai nisansa, komai daɗewarsa, zai bar wannan layi, domin munan layin layi ne na halacci, layi ne na sanin ya kamata, layi ne na talaka. Wanda ba sa so yanda muka ci gaba su ma su ci gaba, ba za su yi wannan layi ba. Kamar yadda ɗan uwana yanzu ya bayani, wannan tsari na Kwankwasiya shine yake mai da ɗan talaka ya zama Ɗan mai kuɗi shi ne yake mai da ɗan talaka ya yi gogayya da ɗan saraki. Wannan tsari na Kwankwasiya shi yake ba mata jari. Wannan tsari na Kwankwasiya shi yake ba matasa jari.
Wannan haka
An buɗe lafiya jari a wannan gari, an yi CRC, an yi proper. Yanzu a Rogo da muke magana, idan ka ɗau kemis guda 100, guda 80 Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ya buɗe musu wannan kemis.
Wannan haka yake.
Mata nawa kuka sani wanda aka ba awaki suka yi kiwo yanzu suka amfana?
Ba za su irgu ba.
Mata nawa kuka sani duk wata, duk sati ake ba ₦10,000?
Ba za su irgu ba.
Mata nawa ne aka ba jarin awara a ƙaramar hukumar Rogo?
Ba za su irgu ba.
Wannan abin kuke so a daina? Wannan abin kuke so ya tsaya? To ku gaya musu ƙarya suke yi, Kwankwasiya tana na ƙaramar hukumar Rogo. Kuma muna gaya musu su ji su sani. Zaɓe, in za a yi zaɓe so 1000 a ƙaramar hukumar Rogo, Kwankwasiya za ta ci. Wanda duk ya ce zai kwaci zaɓe ko zai yi abin da zai, a gaya masa uban kuturu ya yi kaɗan. Gaya musu tsaya tsaya.
Amma daga wannan ranar ana gaya musu cewar ƙaryarsu ta sha ƙarya, saboda an fitar da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya, an wanke jagororinsa na ƙaramar hukumar Rogo, Rogo Local Government. Duk wanda baya cikin wannan tsarin mukami ne da shi maciyin amana, wanda yake karɓar wani abu wanda zuciyarsa ta mutu. Amma duk ɗan da ka gani a nan gurin, ɗa ne da yake riƙe amanar Kwankwaso, ɗa ne da yake aikin da jagora bai san yana yi ba. Wannan dalilin ne ya aiko jagorori ga su a zaune, cewar ku je Rogo ku tara min 'ya'yana da suke a ƙaramar hukumar Rogo, 'yan amana.
Zan muku jaje sakamakon akwai mazaɓu guda takwas a Rogo Local Government wanda suka shekara ɗaya babu wutan NEPA. Akwai wani ɗan majalisa da ya zo ce a yafe masa, kuma shi a gidansa akwai wutan NEPA, akwai ruwan famfo, akwai kuma.
Allah ya isa.
Za ku yafe masa? Za ku yafe masa?
Sai ya dawo gida.
A ce falle ɗaya ce.
Albarka. Ubangiji Allah ya maku albarka.
Amin, baba.
Daga shekara 50 zuwa yanzu nake tsaye cikin Kwankwaso tun daga Aminu Kano.
Allahu akbar, baba.
Har yanzu, amma ba ni da tsari. Ba ni da tsari ko guda ɗaya.
Gaskiya ne.
Shekara sama da 50, wani ma ba a haife shi ba.
Ga mu nan.
Saboda haka yau ina da godiya.
Sai baba.
Yau ga wannan jika na ina daga cikin jagorori, Allah ya bashi sa'a.
Amin.
Duka wani jagora Allah ya bashi sa'a.
Amin, baba.
Amma wani jikan nawa, duk wani da yake nan gurin Allah ya bashi sa'a.
Amin, baba.
Ana cewa ba za mu iya ba, to mun zama komai girman teku, tsuntsu ta sama zai bi.
Gaskiya ne, baba.
Komai girman teku, tsuntsu ta sama zai bi.
A madadin Kiristoci na Rogo Local Government.
Gaskiya ne wannan. Uban shi hannu mana.
In kun bibiya tarihi Kiristoci a ƙaramar hukumar Rogo, tun daga lokacin da mai girma Kwankwaso ya fara zama gwamna, muna da majority wanda suka zaɓe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Har wa zuwa yanzu kuma an san mu da riƙe amana. Duk zaɓuɓɓukan da aka yi, za ga yawanci Kiristoci na da gagarumin kula a kansa.
Gaskiya ne.
To yi za muka ce wannan lokaci ya kamata mu zo mu sanar cewa muna nan har yanzu mun ma fita.
Ba ku fito.
Gaskiya ne.
Ko fi wallahi.
Domin irin wanda mu bai mana daɗi na cin amana ba.
Gaskiya.
Ina kira ga 'yan uwana mata. Ina mata? Ina mata? Ina matasa? Wannan tafiya da aka zo, ku duba sosai ku gani, waɗannan jagorori 'yan halak ne, ba irin waɗancan bace da aka baya suka hana. Ba irin waɗancan bane da aka baya suka hana.
Insha Allah.
Don haka ina kira ga 'yan uwana mata, ku bijire ba dare ba rana.
Baiwa Allah, ki waigo mana nan.
Ku gaya musu.
Ki ba mu fuskar ki nan mu ma.
Wannan magana.
Haka yi.
Maganar ba da jari garanti ne.
Malam, ɗauko ko ina ne na tura duniya.
Maganar kiwon awaki.
Dan haka muka Wallahi dan haka muka
Ne maganar kiwon kifi.
Gaskiya ne wannan.
Mu dan haka muka Gan mu a sama.
Gaskiya dan Allah ne.
In Allah ya da ba irin waɗancan bane.
Da yadda Allah.
Ba irin waɗancan bane.
Gaishe ki. Gaishe ki.
Ba. Mun sha gwagwarmaya, ba su bayar an bamu ba. To wannan garanti ne.
Kowanne maza da mata su buɗe idonsu su gani, waɗannan jagororin na amana ne, na gaske ne. Waɗannan na gaske ne.
Da ita Allah.
Duk kowanne ya duba, na gaske ne, waɗannan ba maciya amanan ba ne. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah.